Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƴan uwa, amana ma'anar ta gamammiya shine kiyaye haƙƙi da kuma bayar da haƙƙi. Duk haƙƙin da yake kanka ka kiyaye shi, ka bayar da shi. Bari ma misali da gidanka. Gidanka akwai haƙƙin da ya kamata ka kula da shi ka bayar. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa da gan shi a nan gurin a cikin ku mai kiwo ne, kuma sai Allah ya tsiye shi a ranar alkiyama ya tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Bayan ya ce al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, sai ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Mai gida mai kiwo ne akan iyalinsa, kuma za a tambaye ka a ranar alkiyama wani irin kiwo kai wa iyalinka. Ka ba su tarbiyya, ka kula da iliminsu na zamani da na addini, ka ba su tarbiyya, ka kula da ci da sha da suturarsu, ba su da wani problem da kai. A'a, ba wai unguwa ko gari ko al'umma ka haifowa ba ka sako su akan titi, ba wannan kai ba, ka kula da su akan amana. Ka tambayi kanka, domin wannan ƴaƴan naka da matanka Allah zai titse ku a ranar alkiyama, zai tambaye ka akan wannan kiwo da ya baka na iyalinka. Kana da mata biyu ko uku ko huɗu, shin kana yin adalci a tsakaninsu ko baka adalci? To wannan misali ne. Haka duk shugaban da ya riƙe ƙasa sai an tambaye shi wani irin adalci wa mutanen ƙasa. Duk gwamnan da ya riƙe state sai an tambaye shi wani irin adalci wa mutanen state. Duk chairman da ya riƙe local government sai an tambaye shi wani irin adalci ya musu. In kana shugaban wata hukuma, kana shugaban hukuma ta DSS ko ta police ko ta sojoji, sai Allah ya tambaye ka a yaya ka gudanar da wannan jagorancin naka. Ka gudanar da shi akan adalci da amana, ko ka gudanar da shi akan cin amana da zalunci? Wannan mala'iku sun riga sun rubuta, Allah zai tambaye ka a ranar alkiyama. Dan ku gane girman mas'uliyya, ‘yan gatan Allah dai su ne manzanni. Wallahi sai da Allah ya ce sai ya tare su a ranar alkiyama, ya tambaye su akan amanar da ya ba su na isar da wannan saƙon. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Allah ya ce waɗanda muka aika musu manzanni za mu tambaye su, kun yi aiki da abin da manzannin suka kawo muku? Sannan su manzannin za mu tambaye su, kun isar da saƙon da muka baku? Kai Allah sai ba da wata hujja, wata amsa mai ban mamaki. Yace lallai za mu ba su labarin komai da komai da ilimi, ba mu kasance waɗanda ba ma nan ba, don haka ba wanda za a yi wa tambaya ya faɗa abin da ba haka yake ba. Kuma bayan tambayar Allah sai ya ce wal waznu yawma idhinil haqq. A ranar mizani gaskiya ne, za a sa mizani a auna ayyukan bayi akan adalci da amana. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Duk wanda mizaninsa na lada yayi nauyi, to wannan ya rabauta. Amma man khaffat mawazinu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Amma duk wanda mizaninsa na lada babu adalci a tare da shi, babu amana, yayi abin da ya ga dama a duniya don yana da dama, to wannan su ne suka yi asarar kawukansu. Duk lokacin da Allah ya ce ma kayi asara, abin da Allah yake nufi zaka shiga wuta. Dan ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Kaga ya ce sun yi asara ko? Sai ce ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura ulaika ma'awahum jahannam. In Allah ya ce kayi asara, wutar jahannama zaka shiga. Ko ba abin da zai fitar da kai sai adalci da amana. Ko me kake jagoranta, ko islamiyya ce, ko gidanka ne, ko kwamitin unguwa ne, ko wata hukuma ce daga cikin hukumomi na ƙasa ko na jiha, ko kai ne governor, ko kai ne mataimakinsa, ko kai ne chairman, ko kai ne aka baka wani ɓangare a cikin gwamnati ke kula, wallahi sai Allah ya titsiye ka, ka yi bayani irin adalci da amanar da kai. Kaga da akwai adalci da amana, duk da ba mu ci halin da muke ciki ba. Shi yasa za ga mutane in sun tashi zargi sai a ce ai shugaban ƙasa yayi kaza, shugaban ƙasa yayi kaza. In kace shugaban ƙasa ne kaɗai yake da laifi a Najeriya da halin da Najeriya take ciki, to baka yi adalci ba. Babu adalci a cikin wannan magana. Misali, mu ɗauko reps da senate, suna da constitutional responsibility na su duba budget, na su yi doka, na a samu check and balance. Kai in ma hali yayi Suna da dama da wannan constitutional power ce da Allah ba su yi su impeaching shugaban kasa ko gwamna. Amma ka taɓa ganin an kawo wani abu da za a cutar da al'umma, reps ɗinmu da senate ɗinmu sun ce ba su yarda ba? Wanda mun samu wannan a baya. Kalli yadda Gali Na'Abba, Allah ya ji kansa da rahama, yadda Obasanjo suka yi ta rigima. Kalli yadda Bukola Saraki suka ringa rigima da Buhari. Kalli inda irin su Kawu Sumaila da Tambuwal suka ringa rigima a zamanin Jonathan dan ka a cutar da arewa. A wannan lokacin waye kaga yana rigima? Kawai dama sun je ɗumama benci ne, sun je biyan buƙatar su ne, ba wakilan talakawa ba ne, ba talakawa ba ne suka tura su. To talakawa a wakilcin nan nasu wahala suke ji ko jin daɗi suke? Wallahi sai ƴan kaɗan daga cikin su ne suke wakiltar talakawa, amma mu'zamin su wallahi ba ruwansu da talakawa. Me za su samu, me za a ba su, ce sun yarda shine abin da suke. To kaga wannan su ma sun yi laifi. Gwamnonin mu yanzu na arewa da za su haɗu gaba ɗaya sai ba su yarda da insecurity ba, sai ba su yarda da kaza ba, wallahi ba za a yi ba. Amma yanzu ka je ka cire musu biliyan 2 kawai a cikin grant ɗinsu da suke samu, za su yi zuga su je gurin shugaban ƙasa su ce ba su yarda ba. Amma ana kashe talakawa baka taɓa ganin sun haɗu ba. Ana sace talakawa, ana matan talakawa fyaɗe. Kwanan nan da yawa a cikin kusan gani a cikin bidiyo ana yi mata fyaɗe, an yi recording da kuma an sa a duniya. Dan Allah, ya zaka jin wannan ƴarka ce? Ya zaka jin kanwarka ce? Ya zaka ji in yayarka ce? Ya zaka ji in mahaifiyarka ce? A ce ga wani yana raping ta mata bidiyo yana yaɗa a social media, amma ba abin da aka yi, ba abin da aka yi. ‘Yan majalisun mu suna nan ba su yi tafiya ba, kuma ba su je sun nuna damuwarsu a gurin shugaban ƙasa ba. Sanatocin mu suna nan ba tafiya suka yi ba, amma ba su je ba. Gwamnonin mu suna nan, sai dai su dinga mana ƙarya, wai su ce wai talaka talaka. To talaka baya ci, baya sha, bai da zaman lafiya, to kuma me ake wa talaka? Me talaka yake mora? Ba abin da talaka yake mora. In ka ji suna magana talakawa su ne a gaba, to su suna nufin wai su ne talakawa. In suka ce zaman lafiyan talaka suke nema, nasu suke nema. Amma Najeriya ta zama wurin zub da jini, babu dare babu rana ana zubar da jini, saboda mugun heartlessness na shugabanni, ba sa jin komai a tare da su. Amma manzo Allah ya ce masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Manzo Allah ya ce misalin mumini da mumini kamar jiki ne guda ɗaya. Inda wata gaba za ta kama ciwo, yanzu wannan dan yatsan ya kama kaskare, wata ran sai kaga ido na cikin dare bai yi bacci ba, saboda yana taya karkare jin ciwo, yana taya dan yatsan nan jin ciwo. Sai ka je zazzaɓi wata ran ya lulluɓe ni saboda da taya wannan dan yatsan jin ciwon da yake ji. To haka ake so, wato haka ake son musulmin Zamfara da suke cikin bala'i, da na Sokoto da na Katsina. Haka ake so gwamnan Katsina, gwamnan Kano, gwamnan Zamfara, duk wani gwamna musulmi ya ringa jin haka a ransa. Amma za ga an kashe mutum 30 sun je sun yi taron siyasa. An kama mutum 50 sun tafi sun yi taron siyasa su, domin siyasa su ita ce a gabansu. Da yawansu sun dage suna cewa ku zaɓi kaza daga sama har ƙasa, amma ba za ka ji kuma suna campaign cewa lallai lallai a daina kashe talakawa ba, saboda ba talakawa ne a gabansu ba. Ko kaga sun rabu da talakawa sun zo za su yaudare ku ne, sun zo za su yaudare ku ne. Waɗannan duka sun ƙi su wakilce mu. Ka kalli manyan 'yan siyasar da muke da su wanda ba mukami gare su ba, wanda yau idan mutum ya ce yana son ya ga shugaban ƙasa, gobe jibi zai je ya gan shi. Wa ka taɓa gani ya tafi da buƙatun talakawa zuwa gare shi? Babu. Wani abun mamaki, aka samu rikici a Jos. Rikicin fa an kashe musulmi kuma an kashe Kiristoci, amma shugabanni a Jos ɗin gaba ɗayansu, da gwamnan farko da na tsakiya da na ƙarshe da duk wani babban ɗan siyasa, suka yi zuga suka tafi gurin shugaban ƙasa cewa an yi wa al'ummar su kaza, an yi wa al'ummar su kaza. Daga ƙarshe aka ba su biliyan 2 su rage raɗaɗi. Sannan aka ce za a samu su wasu kyamarori. Bal ma shugaban ƙasa ya taka ya je har garin, har garin saboda su. Ka taɓa ganin haka ya faru idan an kashe a Katsina? Ka taɓa ganin haka ya faru idan an kashe a Sokoto, a Zamfara? Ka taɓa ganin haka in an kashe a Niger? Ka taɓa ganin an kashe a Maiduguri ko an kashe a Jos ko an kashe a wani guri? Ka taɓa ganin haka? Me yasa? Saboda manyan mu ba sa wakiltar mu.
Ba sa wakiltar mu, abinda suke wakilta kansu kawai suke wakilta. Yaushe ka taɓa ganin gwamnan Kano da ya a 1999 zuwa 2003, da gwamnan Kano da ya a 2003 zuwa 2011, da gwamnan Kano da ya a 2011 har zuwa 2019, da gwamnan Kano da ya fara daga 2023, yaushe kaga sun haɗa kan bukatun mutanen Kano? Sai dai wannan yana faɗa da wannan, wannan yana faɗa da wannan, amma matsalar su ta siyasa su tana haɗa su. Amma matsalar mu ta an zalunce mu, ga mu da insecurity, ga yara marasa aikin yi, ga faɗan daba, ga kaza, wannan ba sa yiwa. Bal ma za ka ringa gani a media ana zargin cewa wa'annan yaran da suke faɗan siyasa yaran wane ne da wane da wane. Kuma da za ka samu hukumomi, mai yiwuwa hukumomi sun san cewa eh, yaran da suka yi kaza yaran ɗan siyasa wane ne, yaran da suka yi kaza yaran ɗan siyasa wane ne. Ashe kaga su suke barin waɗannan yaran suke zuwa suke tayar mana da hankali akan wayar 100,000. Maimakon su ce ba mu waya, saboda tsabagen rashin mutuncin yaran nan sai sun caka ma wuka a ƙirji, ta huda ta taɓa hantarka, sannan sai su ɗauke ma waya. Wani irin rashin imani ne? Ku ce mana a baku wayar, a baku ya tafiyarsa, amma sai sun kashe ka ko sun soke ka, sannan sai su ce maka ba da waya, kuma dole ka bayar. Ga an ƙwace ma waya, ga an kashe ka ko an lahanta ka. Amma wannan duk bai damu shugabanni ba. Ba a haɗuwa da sarakuna da shugabannin siyasa da jami'an tsaro da kowa. Za ka samu jami'an tsaro suna ƙoƙarin su akan ai maganin yaran nan 'yan daba, amma manyan gari sun ƙi yarda, sun ƙi su ba da haɗin kai. Wa'annan yaran kashe mutane suke, yaƙar Allah suke da manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan yaran hukuncin sun an kama su a kashe su, saboda alqatlu anfalil qatl, kisa shi yake sa mutum ya daina kisa. Amma sai su kashe hafizin Qur'ani, gobe su kashe wani medical doctor, jibi su kashe wani lauya. Waɗansu yara marasa amfani sun zo suna kashe mutane masu amfani, amma an yi shiru a cikin al'umma, an ƙyale su. Har jami'an tsaro wa'annan yaran ba su ƙyale ba. Wani sa'in 'yan sanda za su je don su kama su, saboda yawan yaran da makaman, wallahi 'yan sanda ba za su iya ba. Wata rana a Kwalli ina zuwa, na ga ranar Juma'a ne, babu kowa. Na tambayi wani abokina, na ce masa, "Wai wannan me ya faru?" Ya ce, "Wallahi faɗan daba aka yi." Ya ce 'yan sanda sun zo, yaran ne suka kora su har police station ɗin Kwalli. Wai ga bindiga a hannu su, ba a ba su izinin su harbe yaran ba. Su kuma yaran ba sa buƙatar izini wajen su kashe 'yan sanda, ba sa buƙatar izini. Ya 'yan uwa, lalle Allah ya umarce mu da yin amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Duk wata amana, ba sai shugabanni ba, kai ma a gidanka, tsakaninka da iyalanka, lalle kai amana. A gurin aikinka kai amana, a kasuwarka kai amana, a duk wani matsalolin kai amana. In ba haka ba, Allah zai tambaye ka akan adalci da amana. Shi sa Imamu Shaukani ya ce wannan ayat ta cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, ya ce aya ce gamammiya da ta haɗu akan hukunce-hukuncen shari'a, domin zahirin ta ya nuna cewa wannan aya tana magana akan dukkan mutane ne, akan dukkan amana, kowace irin amana. Kuma kan mu manta, ita amanan nan Allah sai da ya bujarwa da sama da ƙasa da duwatsu suka ce ba za su iya ba saboda girmanta. Amma ɗan adam saboda zaluncinsa da jahilcin sai ce ya yarda. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Umar dan Khattab yake cewa ni sallan mutum ba ta rudata, yawan sallan mutum ba ta rudata, inji Umar dan Khattab. Haka yawan azumin mutum baya rudata, dan duk wanda ya ga dama zai sallah, duk wanda ya ga dama zai azumi. Yace ni ba abin da yake sa in gane mutum mutum ne shine in ga mutum da amana. Dan sallah kowa yana yi, azumi kowa yana yi. Yace in ina so mutum ya ga ya burge ni shine in ga wannan mutumin yana da amana, yana kula da dukkan amanar da aka bashi. Wannan magana ta Umar tana cikin Makarimul Akhlaq na Al-Kharaiti, sannan kuma tana cikin wato As-Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi. Ya ƴan uwa, game da amanar da Allah ya bayar, mutane sun kasu gida uku. Akwai munafukai wanda za su nuna ma a fili suna da amana, suna kula da amana, amma a ɓoye suna wani mugun aiki na cin amana. To wannan wuta za su shiga. Bayan wannan akwai mushrikai. Waɗannan su dama ba ruwansu, da zahirinsu da baɗininsu kawai ba amana. Sannan akwai muminai Wanda mumini ko daga shi ne a ɓoye ba zai kula da amana, in ma yana cikin mutane zai kula da amana. Kaga kafirai su a fili da ɓoye cin amana suke, mumine kuma a fili da ɓoye kula suke da amana. Amma munafikai a fili sai su nuna suna da amana, amma a zahiri suna yi wa ƙasa da al'umma zagon ƙasa, suna cin amanar su ko ba wanda ya sani. Ya ƴan uwa, lalle wannan amana mu kula da ita, dan Allah madaukin sarki zai tambaye mu akan ta a ranar alkiyama. Akwai abin da ya kamata mu kiyaye. Na farko, kan mu yadda mu tsinci kanmu a cikin masu cin amana. Duk wanda yana cin amana al'umma, to sai da ya ci amanar Allah sannan yake cin amanar al'umma. Wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum, wallahu alimun Hakim. Sannan duk wani mai da'awa kuma duk wani shugaba, in yana so ya nasara a cikin al'amuransa, sai ya riƙe abu biyu: as-sidqu wal amana. Sai ka zama mai gaskiya, sai ka zama mai amana. Ko a gidanka ne, in kana so kwarjinin ka ya tabbata, ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana. A office ɗinku ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana. A kasuwar ka zama mai gaskiya, ka zama mai amana. Domin gaskiya da amana suna kai ɗan adam zuwa ga aljanna. Ƙarya da cin amana suna kai ɗan adam zuwa ga wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare. Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa duk wani mumini da ka sani akwai amana a kansa. Matuƙar yana kula da mutum ɗaya ko biyu, to wannan amana ce, kuma Allah zai tambaye ka akan ƙa'idar kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hatta mace da take cikin gidan miji, gidan mijin nan amana ne. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mace da take gidan miji amana ne wannan gidan mijin, kuma sai Allah ya tambaye ta akan gidan mijin. Kar ta shigo da wanda baya so, kar ta bayar da abincinsa ba izinin sa, kada ta yi kaza ba tare da consent na wannan mijin ba. In ba haka ba, za ta tashi a ranar alkiyama a matsayin masu cin amana. Ko manzon Allah ya faɗa, ya ce: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani mai kiwo, ni da kai muna da kiwo, kai ma kana da shi, kowa yana da shi, shugabanni suna da shi. Duk wani guri da ka zama kai ne head, kai ne mai jagoranta, to wannan kiwon da Allah ya baka na waɗannan al'ummar, manzo Allah ya ce ba wani mai kiwo da Allah zai ba shi kiwo ya mutu a ranar da zai mutu yana ha'intar wannan abin kiwon, yana cin amanarsa, ba ce sai Allah ya haramta masa aljanna. Dan Allah kalli gidanka, kana ka sa yanka a makarantar addini, ka sa su a makarantar boko, kana kula da tarbiyyar su, kana providing su da duk wani necessities. Yaranka ba su da problem. Shi Bahaushe zai alfahari, mata na huɗu, ‘ya'yana 25, masha Allah. Wa'annan za su amfane ka ne in kana kulawa da haƙoƙinsu da tarbiyyarsu. Amma in ba haka ba, wanda ya haifi ɗaya ko biyu ko uku ya kula da tarbiyyarsu, wannan ‘ya'yansa sun fi naka amfani. Tarbiyya ake dubawa da ɗaukan nauyi. Kana da tarbiyya da yi musu tarbiyya, za ka yi ɗaukan nauyi, ko kuma bala'i ka haifo society, suka ringa zuwa suna ɓatar da al'umma, suna zaluntar su. Kowa ya kalli kansa da iyalansa. Sannan yaran nan kana mu'amala da su akan adalci. Dan an ce wani ɗanka ne, ba ta aka kai mu'amala da shi yadda ka ga dama ba. Sai ka kula da haƙƙinsa, sai ka ba shi damarsa. Ba haka kawai za ka zo ka mai da shi wani slave, wani bawa. Duk wani son zuciya da ka zo da shi ka ɗora akan ɗanka, ba zai yi ba, ba zai yi ba. A'a, sai ka rayu da shi yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce. Suna kawo ta kissa cewa wani uba ya taɓa kawo ƙara ta ɗansa gurin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar zai hukunta wannan yaron saboda yana saba mahaifinsa. Sai ce, Amirul Mu'minin, ina da magana. Ba kai ne kace, ba musulunci ne ya ce idan mutum zai haihu ya samo wa ɗan uwa ta gari ba? Yace haka ne. Ce to ni karo ya je aura ta haife ni. Yace ba musulunci ne ya ce idan ka haifi ka samu suna na gari ba? Yace to ni kunkuru ya samu. Ba musulunci ne ya ce idan yaro ya isa aure ai masa ba? Yace to ni haka yi wannan a banza a gari baya mun komai. Sai na Umar ya ce kai ka fara cutar da ɗanka, shi sa ɗanka kai ma yanzu yake cutar da kai. Ashe sai ka kula da haƙƙinsa, sannan kuma sai ka ga naka haƙƙin. Me yasa can gurin ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kaga a ƙarshe dai ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ashe sai da suke tarbiyyar sai yana yaro, sannan shi kuma yanzu yana yake musu addu'ar Allah ya yi musu rahama. Sai ka kula da haƙƙinsa. To haka duk wani shugaba a duk wani abu da ka riƙe, kana ga mutum yana wani kafafa, ai shine shugaban guri kaza, yana zalunci, ka ƙyale shi, ka ƙyale shi. Akwai ranar ƙin dillanci, zai sha mamaki. In shugaban ƙasa ne, akwai ranar da zai sha mamaki. In governor ne, akwai ranar da zai sha mamaki. In shugaban duk wani, wato agency ne na jami'an tsaro, wallahi tallahi sai Allah ya titsiye shi ya tambaye shi. In duk wani ma'aikata ce ta gwamnati, wallahi sai an tambaye ka. Ko me kake yi, kai duk abin da ka ga dama, kai duk abin da za ka yi, akwai ranar ƙin dillanci. Ranar kawai da za ka yi riba shine ranar da kai daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ma min amiri ashara illa jaa yawmal qiyamati maglulan yafukkuhu adluhu aw yubiquhu jawru. Hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad. Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 sai ya zo ranar lahira a ɗaure da sarƙa. Ko ni ne ko kai ne, ba wai sai shugaba kawai ba, shugaban ko ina ne, za ka zo da sarƙa a ɗaure. Menene zai sa Allah ya kwance kai ka aljanna? Shine adalcinka, adalcin da kai. In kuma ba haka ba, a haka za a kudindine ka a wurga ka wutar jahannama domin zalunci kai a halakar da kai. Allah ta'ala ya shirye da mu. Ya ƴan uwa, lalle mu kula da al'amari na amana da jagoranci. Mu kula da al'amari na amana da jagoranci, domin Allah maɗauki sarki zai tambaye mu a ranar alkiyama. Da wannan ne muke yin nasiha da kuma addu'a. Nasiha mu shine dukkan shugabanni a Najeriya da na jihohi su sani cewa talaka suna cikin bala'i, talaka suna cikin musiba, wasu ba sa ci, wasu ba sa iya sha, wasu magani ya fi ƙarfinsu, wasu ƴaƴan su je makaranta ya fi ƙarfinsu. Wannan kuma ba wai dan Allah ya nufe mu da talauci ba, sai dan a'a, shugabanninmu da yawansu sun zama azzalumai, sun zama barayi, suna sace dukiya, ba sa sarrafa ta inda ya kamata. To ku sani wannan amanar, duk wanda ya ci ta a cikin ku, wallahi ko dai Allah ya nuna mai a duniya, ko kuma sai ya je lahira ya gani ranar da nadama ba za ta amfane shi ba. Muna kiran ku da babban murya da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Allah yana umarni da adalci da kyautatawa. Allah ya umarni da wannan. Allah yana kiran ku da cewa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. In za ku hukunci a tsakanin mutane, ku yi adalci. To wannan adalcin Allah zai tambaye ku a ranar alkiyama. Abu na biyu, ku sani cewa wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amana ce a hannunku. Duk da ba za ku yi aiki da Qur'ani da hadisi ba, to muna da dokokin ƙasa. Shi constitution ɗin da sauran dokokin, ai aiki da su. Ai aiki da za a yi aiki da iya constitution ɗin, da tuna an zauna lafiya. Amma shi kansa constitution ɗin ana violating shi, ana breaching shi. To ku sani Allah maɗauki sarki zai tambaye ku akan wannan. Kuma waɗannan talakawan, ko kun so ko kun ki, duk wanda Allah ya zai shekara 100, Allah zai masa providing abin da zai kai shekara 100. Sai dai ya ce bai samu abin da yake so ba, amma Allah zai bashi. Akan ka'idar wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Sannan muna yin addu'a duk wani daga cikin shugabanni wanda ya zama yana tausayin wannan talakawa, yana fatan ƙasar mu ta gyaru a zauna lafiya, wannan kashi-kashin yana damunsa, yana yin iyayensa ko da iya addu'a ce, ya Ubangiji Allah ka taimaka masa, Allah ka agaza masa, Allah ka tallafa masa, kujerar da yake ke Allah maɗaukin sarki ka ba shi dama ya ci gaba da yin mulki a kanta. Amma duk shugaban da yake da dama, ya san ana kashe mu, ana matan mu fyaɗe, ana ƙwace mana dukiya, ana hana mu noma, ƴan daba yara sun gagare mu a cikin unguwa, tare da suna da damar hanawa suka ƙi hanawa, ya Ubangiji, irin bala'in da muke fuskanta, ya Ubangiji, ka ninka musu. Allah ka ɗora musu bala'in da ya fi wannan. Ya Ubangiji Allah, waɗannan talakawa bayin Allah mustadafin, ba yadda za su, ya Allah, Allah ka taimaka musu. Allah ka zama ɗaya daga cikin, Allah ka zama gatansu. Allah ka warware musu matsalolinsu. Duk wanda yake stumbling block ne a gurin su, ya Ubangiji Allah, ka yi musu maganin sa. Ya Allah, in kujera yake nema, Allah ka hana shi. Allah, in mukami yake nema, Allah ka hana shi.
Allah, duk abin da yake nema, tun da yana da damar da zai maganin wannan abun yake, Allah ka hana shi, ka sa mai nadamar da ba zai taɓa warkewa daga gare ta ba. Allah ka haɗa shi da irin bala'in da ya sa talakawa a kansu. Ya Allah, ka taimaki wannan al'umma. Allah ka ceci waɗannan talakawa naka. Ya Allah ka agaza musu. Ya Allah ka tallafa musu. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hujjat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نسألك الهدى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.